Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Cikakken bayani dangane da zuwan babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Alƙali Salihu zauren jaruma Hadiza Gabon, wanda take tattaunawa da jaruman Kannywood, inda a yanzu haka zuwan nasa ya jawo cece-kuce. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, domin za ka ji yadda wani babban malamin addinin Musulunci ya fito ya bayyana gaskiya dangane da wannan lamari da kuma cece-kucen da ake yi. Haka zalika kuma ya wata magana mai mahimmanci dangane da wannan lamari. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. To fa, wani yamaɗiɗi da yake ta yawo a kafofin sada zumunta da cece-kuce dangane da zuwan babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Alƙali Salihu zauren jaruma Hadiza Gabon domin a tattauna da shi akan wasu al'amura. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa bai dace a ce malam ya halarci wannan guri ba. Sai dai mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa wannan ba shi ne karo na farko ba da wannan abubuwa suke faruwa. Kamar yadda mutane da yawa dama sun san cewa a tsakaninsa da mutane sai dai yabo. Kamar yadda idan ba za ku manta ba, wannan malami ya kasance yana ba wa mutane nishaɗi. Haka zalika duk wanda yake bibiyar karatunsa, wasu da yawa suna alfahari da shi. Kwatsam kuma sai aka ga bidiyonsa tare da jaruma Hadiza Gabon ya je domin a tattauna da shi, inda ya jawo cece-kuce, inda aka bayyana cewa wannan kujerar ba ta malamai ba ce ba, kamata a ce iya 'yan fim za a ringa kira ana tattaunawa da su. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa? Ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara domin ka ga yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka, idan har ba ka danna mana subscribe ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Alƙali Salihu ya za ku gani. Abubakar Salihu ko? Ya je gaban room, gaban room ya je ya yi program. Ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayin ka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, a ga bai kamata ne ba, amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa three quarter ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma, ba ma irin ta Al'amin ba, na shigo gari, ba wani laifi. Ko a cikin mun karanta al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa. Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kaina. To Alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya yi program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali, da coci da gaban su ne fi tashin hankali. Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ɗan so suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahman 'abdan. Laqad.
Ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To san wasu da ke cikakke ce, amma uba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba da Ummu Salama, ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin coci da irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kiristoci suka haɗa mai abinci, ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Ali ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin mutum da yake cike, ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci fa. Na mun gane? Sannan mazhabobi me suka ce? Wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne. Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin. Eh, a matsayin sa ne mai da'awa, ni yanzu aka gayyace ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayin sa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka iya fitowa ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamari. Shin kana ganin zuwan da Sheikh Alƙali Zaria ya yi zuwa ne, ko kuma kana ganin cewa bai dace ma a ce in je ba gaba ɗaya? A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin ya dace wannan lamari ya ɓullo kai. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.